Sunana Hajara Aliyu, ga takaitattun labaran Channels na yau 13 ga watan Janairun 2020. Dakarun haɗin gwiwa da ke aikin wanzar da zaman lafiya mai lakabin Hadarin Daji sun hallaka ɓarayin 'yan bindiga tare da ƙwato ɗimbin makamai a wani samamai da suka kai ƙananan hukumomi huɗu na jihohin Zamfara da Katsina. A cewar sanarwar da jami'in yaɗa labaran aikin wanzar da zaman lafiya na Hadarin Daji, Kaftin Abayomi Oni Orisan, an gudanar da samamen ne a ƙananan hukumomin Anka da Maru da kuma Bukuyum a jihar Zamfara. An gudanar da makamancin wannan samamai a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina, sa'an nan aka kuɓutar da mutane da ɓarayin ke garkuwa da su a maɓoyarsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bi sahun sauran shugabannin duniya wajen nuna alhinin mutuwar Sarkin Kabus bin Sa'id Al-Sa'id na ƙasar Oman. Ya bayyana mutuwar sarkin a matsayin babbar asara ba wai kawai ga ƙasarsa ba, har ma da duniya baki ɗaya. A cewar Shugaba Buhari, ba za a manta da tarihin da sarkin ya kafa na shiga tsakani da wanzar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya mai fama da rikici ba. Nan ba da jimawa ba, hukumar ICPC mai yaƙi da almuhundana za ta fara gudanar da bincike akan mutanen da suka mallaki gidaje da babu kowa a cikinsu a birnin tarayya Abuja. A cewar ICPC, buƙatar hakan ta samo asali ne daga ƙaruwar gidajen da babu kowa a cikinsu a birnin na Abuja. Duk da ƙaruwar gidajen da babu mazauna a cikinsu, galibin al'ummar Abuja na fama da matsalar tsadar gidajen haya, abin da ya sanya ƙididdigar ƙarancin irin waɗannan gidajen a birnin ke tsakanin miliyan 1.700 da miliyan 2. Daga ƙetare kuma, harin da wasu mayaƙa masu da'awar jihadi suka kai kan wani sansanin sojin da ke yammacin Jamhuriyar Nijar kwanaki 3 da suka gabata ya hallaka sojoji 89, a cewar sanarwar da gwamnatin ƙasar ta bayar a gidan rediyon ƙasar a jiya Lahadi. An dai ayyana zaman makoki na kwanaki 3 domin karrama waɗanda suka mutu. Daga duniyar wasanni kuma, bugun daga kai sai mai tsaron ragar da Thibaut Courtois ya yi ta nuna wa duniya cewa hakika shi gwarzo ne, al'amarin da ya taimaka wa kungiyarsa ta Real Madrid yin galaba akan abokiyar dabinta Atletico Madrid a karawar da suka yi a ƙasar Saudiya, inda ta lashe gasar Super Cup ta ƙasar Spaniya a karo na 11. Takaitattun labaran Channels kenan, sunana Hajara Aliyu.